To haka wannan ma zai kasance. Shugabanni su daina mutane irin wannan. Daga ƙarshe ina so in sanarwa da mai girma Ahmad Bola Tinubu, muna ji ta ƙarƙashin ƙasa ina ƙoƙarin su karɓi Kwankwaso a cikin jam'iyyar APC. To wannan fitina ce babba. Mu ne 'yan siyasa, mu muke da talakawa, mu muka ce talakawa su zaɓi Buhari suka zaɓe shi, mu muka ce talakawa su zaɓi mai girma Ahmad Bola Tinubu suka zaɓe shi. Amma wannan labarin da muke samu idan gaskiya ne, to Tinubu ya sake shawara.
Baka gama tantance shi bane?
Tinubu sake shawara, domin shigo da Kwankwaso cikin kowace jama'iyya annoba ce a siyasa. Bari in baka misali, ai da shi aka kafa APC. Bana ce mun kafa APC sannan ya shigo, saboda lokacin PDP ta karɓe shugabanci daga hannunsa a Kano. Ina so ya zaɓen local government, babu lokaci. Ya zama an wayi gari wannan damar APC ta bashi. Bayan APC ta bashi, sannan da iga bukatarsa ba za ta biya ba dan ya tsaya takara a APC, Buhari ya kada shi, ya sake tsalle ya koma PDP. Can ma Atiku ya wajiga shi, bai ci zaɓe ba, sannan sai i tsalle i sake fita daga PDP. Kaga duk sai da i kashe kusan kashe waɗannan jama'iyyun. Mu tamu dan tana da ƙarfin kurwa ne mai ƙarfin gaske.
Ko dai ya jinjina Kowace ya ji nauyinta, ya ga ba hanya ce mai ɓullewa ba.
Ba wani magana iji nauyinta. Mutum ne Mutum ne wannan ike mai biyan buƙatar kansa, ba biyan buƙatar al'umma ba, ba biyan buƙatar ƙasa ba. Haka Kwankwaso tsarin sa yake, tsari ne na son zuciya. Don haka muna faɗa Ahmad Bola Tinubu, wallahi kada Kwankwaso yi ƙoƙarin ya shigo mana jama'iyya. Ba ma buƙatar sa, ba ma son sa, domin ba alheri bane a cikin APC. Yanzu suna nan suna
Yanzu ɗan siyasa a ce ga wani ginshiƙin mutum mai nauyin magoya baya zai, in ma ta tabbata haka ne, zai shigo wurinsa ya ce babu ya buƙata.
Wallahi ba ma buƙatar Kwankwaso.
To ci gaban jam'iyyar kuma kake buƙata?
Ba ma buƙatar Kwankwaso, domin idan ya shigo ma jama'iyyar ba za ta ci gaba ba, kuma zai zo ya kawo mana rudani ne. Yanzu ba yayi gwamna guda ɗaya ba, ina nan zai tara kayan aiki ce zai fito shugaban ƙasa 2027. A nan ai ta gumu da shi ƙoƙarin ya lalata mana jama'iyya. I tsaya a jama'iyyarsa ta NNPP, ije can ya karata. Ba ma son karuwa. Wannan muke buƙatar sa A cikin NNPP shine Kawu Sumaila.
Ba kwa son ƙaruwa.
Saboda menene? Barau yanzu shine jagoran jama'iyyar APC. Yanzu APC sabuwa ce garo, yanzu Barau zai buɗe ta daga kwalinta. Duk wasu mutane waɗanda suke da kishin al'ummarsu, afuwajan afuwajan, ku shigo cikin jama'iyyar APC, domin Barau shine jagora.
Amma kwamanda, kana cewa wai yanzu Barau shine jagora. Ya aka yi Barau ya zama jagoran APC? A ina kuma yake jagorantar ta?
Duk mutumin da aka ce ya ci zaɓe shine jagora. Ko da kansila ne, idan babu sauran mukami, to Barau shine sanata a APC. Kuma Barau shine nuna mutane 'yan siyasa cewa shi ya iya siyasa, domin ɓangaren sa ne APC bata faɗi ba. Mutum ɗaya ne ya faɗi, shine yaron gwamna, ɗan gidan gwamna. Amma 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya duk sun haya ƙarƙashin Barau. Don haka Barau shine jagoran jam'iyyar APC. Za a zo a yi gyara, sannan duk wasu watan jagorori na local government ya kamata duka a kakkaɓe su, a ɗebo mutane masu farin jini waɗanda al'umma suke so. Amma kamar irin To don me ba za a sake ba?
A sake zaɓen shugabannin jam'iyyar kake tunanin za a yi?
Dole sai an sake.
To wa'adin su waɗanda suke kai ya ƙare?
Ko wa'adinsu ya ƙare ko bai ƙare ba, sai an sake. Ai ba yau aka fara ba irin wannan. Idan an ga mutane sun lalata jama'iyya, za a iya ruguza jama'iyya, za a iya ruguje jama'iyya daga national, a ce an ruguje shugabanci. Ai ba wani sabon abu bane.
To amma kwamanda,
Don haka dukkan waɗanda suke tare da Kwankwaso, wallahi mu shi kansa kawun ai ya bi Kwankwaso ne don buƙata, amma ba dan na san ba za su shirya ba.
Ya zaka ce haka?
Saboda Kwankwaso ne irin ga masa hannun waƙa cika tashi, irin ga tozarta Kawu tun ina neman kansila, ya hana shi komai. Yanzu ma uwar bari ne dan ya kafa gwamnati ikirawo Kawu, kuma Kawu ya taimake shi. Ba dan da Kawu ba, na rantse da Allah ba za su kafa wannan gwamnatin ba. Kuma wannan gwamnatin akwai abubuwa guda biyar da yadda Allah subhanahu wataala sai ya samu NN, sai ya samu gwamnatin NNPP. Na farko dai, Kwankwaso mutum ne wannan mai ganin ƙyashi. Kwankwaso mutum ne da ba zai yadda ya aiki da wayayyu ƙwararru waɗanda kansu iwaye ba. Kwankwaso ba zai aiki da su ba. Yaran nan da ikai makaranta Tunda su waye nasu Kwankwaso, waye ubangijin su Kwankwaso, waye komai Kwankwaso, su zai ɗiba isa a cikin wannan gwamnatin. To idan ya sa su, ina masu sayan hannun jari a wannan gwamnati? Wallahi ku ɗauka kun yi asara.
A su ba su da ƙwarewar da misali in aka ba su damar za su gudanar da
Wayayyu ne, kuma shi ba zai yadda ya aiki da su ba. Kaga sun gamu da ƙalubale na farko kenan. Sannan kuma ina waɗannan yaran nan waɗanda suke cewa Kwankwaso kawai, duk wanda bai yi Kwankwaso ba babansa. To ina tabbatar maka ba za su ci daɗin wannan jama'iyyar ba, domin ina tabbatar maka alƙawarin da suka yi musu ƙarya suke, babu tattalin arzikin da za su iya cika musu alƙawari. Waɗannan yaran waɗanda ba sa ji ba sa gani, Kwankwaso kawai.
Ya zaka ce ba za su iya cika musu ba?
Billahi lazi ba za su cika musu ba.
Alhalin su suka san
Duk fom ɗin da suka ba su, wai za su ba su 100,000 ɗari, ƙarya suke, ba za su iya ba. Daga ƙarshe za a fara rigima da su yaran. Daga ƙarshe sai su buɗe makarantar nan ta kangararru ta Kiru, su ringa zuwa suna kakkama yaran suna kaiwa, saboda ni na san haka sai ta faru. Kaga rigima ta biyu kenan. Rigima ta uku, magana da 'yan kasuwa da rushe-rushen da zai yi. Wannan gwamnatin sai ta gamu da ƙalubale, kuma da yadda Allah subhanahu wata'ala wannan matsala Allah ba zai kiyaye ta ba saboda son zuciyarsu. Domin ba buƙata ce ta al'umma ba.
Ba ka yi wa Kano fatan alkhairi kenan.
Ai ba maganar Kano ba, su kansu masu gwamnatin ne ba su da fatan alheri. Tarihinsu ya nuna ba su da tausayin al'ummar mutanen Kano. Shi yasa kaga wannan rigima ta uku kenan. Rigima ta huɗu, akwai lokacin da shi gwamnan zaɓaɓɓe mutanensa za su gaji, domin ba duk abin da ka sani Kwankwaso ne zai naɗa, ba wannan isa i motsi.
Haka ya ce ma?
Ni na sani.
Shi fa ya ce ba ruwansa, ba zai tsoma baki ba.
Ka rubuta ka ajiye. Do Allah, do Allah ka rabu da wannan zance nasa na Kwankwaso, do Allah.
Hayo, ba mutum abin da ya faɗa da shi za ya aiki ba.
To abin da ya faɗa ba gaskiya ya faɗa ba. Ka san ya saba dama irin wannan kwane-kwanen. Daga ƙarshe da mutanen gwamnan, idan an shekara ɗaya lami lafiya, to ta biyu sai an yi rigima, saboda za su ce yanzu kai ne gwamna zaɓaɓɓe, amma a waye gari da gwamna mai jiniya zaɓaɓɓe da gwamnan da ba shi da jiniya, ɗan kama karya irin Kwankwaso. Kaga daga ƙarshe za a yi rigima, za su ringa ziga shi gwamnan: kai dan me ba za ka yi gida ba? Dan me ga mulki har abin nan, amma har yanzu ba abin da ka isa ka yi wannan? To daga na za a fara rigima. Rigima ta biyar shine rigimar maganar sarakuna na jihar Kano. Sarakunan nan na jihar Kano za su yi ƙoƙarin su ce za su cire su ko su yi musu gyaran fuska. Al'umma ba za su yadda ba. To daga nan in suka ɗebo wannan rigimar, to rigimar da idan ba su yi wasa ba, abin da ya faru a Filato lokacin Dariye sai ya faru a Kano.
Na me?
Na state of emergency. Domin mu inda muke ji da sarakunan, ba yanda za a yi ka zo ka ce za ka cire mana su ba gaira ba dalili saboda kabilanci na siyasa. To wannan rigima ba za su yadda ta kumbura ba, saboda ba don wani abu ba, saboda suna ganin cewa in ta kumbura za ta taɓa gwamnatinsu. Don haka duk mutumin da izo ice Rabi'u Musa Kwankwaso babansa ne ko shugabannin ko shugabansa, wallahi sai sun yi ladama. Don haka wannan gwamnati da kake gani cike take da rikici.
Kwamanda. Amanda.
Yanzu muna da labarin sun yi mitin, yan acaɓa maimakon 120 da suke biya, yan adaidaita sahu 200 za su ringa biya.
Yawwa, to abin da nake so ka zo kenan.
Muna da wannan labarin.
Duk waɗannan abubuwa da ka lasafto kusan guda biyar ko shida da kake cewar su ne za su faru a cikin wannan gwamnati da take shirin karɓar mulki.
Guda biyar ne. Ƙwarai kuma bi izinillah kuma wannan abin sai ya faru.
Zaunawa aka yi da kai aka gaya maka su waɗanda suka samu mulkin suka gaya maka cewar haka za a aiwatar a ciki?
Alhaji Sanayya Alhaji Alhaji sanayya ce ta siyasa, kuma haka za su tabbata.
A kamar ya sanayya?
Saboda buƙatar su. Shi yanzu wallahi ko ban shiga zukatansu ba, na san halin Kwankwaso.
To ai baka shiga zukatansu ka gano menene ƙudurinsu ba.
Billahi lazi in na karanta ma shi, idan na karanta ma ƙwaya biyar halin Kwankwaso, wallahi mu wuyaci ka samu ƙwaya huɗu ba su tabbata ba.
To ai aka ce kuma wai fata na gari lamiri.
Saboda na san halinsa a zahiri.
Yanzu waɗannan abubuwan da kake, har akwai inda ma kai addu'a kace in Allah yadda sai abin da kake faɗa ɗin ya tabbata.
To ba jumana. Bi iznillah sai ya faru.
Amma wanda zai ce ba ka yi wa jihar Kano da al'ummar ta fata na gari?
Waɗannan ƴan waɗannan ƴan kwankwasiyar Waɗannan ƴan kwankwasiyar da ba su da ladabi, bujirarru, wanda Kwankwaso ya nuna musu rashin wata biyayya ga iyaye, waɗannan yaran sai sun zo sun yi ladama, kuma su za su yaƙi ƴan gwamnatin, domin sun fi ƙarfin gwamnatin. Abin da buƙatar su aka shafa musu mai a baka, Wallahi wannan gwamnatin ba za ta iya biya musu buƙata ba. Daga ƙarshe lungu da sako za su ringa kama su. Ai da yayi da ya hau mulkin.
Har yanzu fa ba su fa karɓi ma mulkin nan ba.
Ko sun jimana ko sun karɓa ko ba su karɓa ba, ina tabbatar maka 'yan Kwankwasiyya sai sun ɗanɗana kuɗa su a hannun Kwankwaso.
Suna da wajen kwana 30 da biyar nan gaba.
Ai mutum ne mai ƙyashi, mutum ne mai hasada. Duk wani mutum da ike da basira, ike da hankali, ike da tunani, wallahi tallahi Kwankwaso ba zai ɗauke shi a wannan gwamnatin ba. Gidadawa zai ɗiba, makafi wanda suke cewa ba sa ji ba sa gani, Kwankwaso kawai su zai ɗiba iba mukamai. Kuma daga ƙarshe za ka ga yadda wannan gwamnatin za ta zama a wajensu, sai ta zama gaba kura baya tsiyaki a siyasa.
Ta me? Saboda me?
Saboda na san cewa duk abin da suka faɗa mu talaka, duk abin da suka faɗa talakawa da abin da suka faɗa waɗannan yaran 'yan shaye-shaye ɗin nan, ina tabbatar maka yaudarar su suka yi. Don haka kuma ita yaudara daga ƙarshe, duk wanda ya shirya yaudara, wallahi tallahi sai ya ga yaudara.
To fa sun ce sun yi, sun gani, shi yasa ma yanzu suka ƙara ba su dama.
Wannan
Saboda yaƙinin cewar za a zo a samu sauyi na ci gaba ta fannoni daban-daban.
Kai, bari in gaya ma, a gwamnatin wannan gwamnatin ta NNPP babu alheri a cikinta. Domin shugabannin abin da suke faɗi shi yake nuna maka babu alheri a cikinta. Shi yasa muna faɗa Ahmad Bola Tinubu kai ya kuskura, wallahi idan ya karɓi Rabi'u Musa Kwankwaso a APC, to mu kuma sai mun fasa APC. Domin mu ba bayinsa ba ne, yadda da amana ta sa muka zaɓe shi muka yi tallansa. Ba dalilin da zai janyo mana mutumin da zai zama matsala a cikin jama'iyyar APC.
Wai in ya shigo ɗin buƙatar ku ce ba za ta biya ba ko me?
Muna jin labari. Ai babu wani, mu muna son jama'iyya ta zauna lafiya, muna son 'yan ƙasa su zauna lafiya, muna son yara matasa su zama suna da tarbiyya. Amma in Kwankwaso izo sai ya lalata tarbiyyar yaran da suke cikin jama'iyyar APC, uwa inda ilalata tarbiyyar yaran da suke cikin NNPP. To mu abin da ba ma so kenan, kuma ba zai taɓa zama lafiya ba, buƙatarsa ita ce tasa. Don haka Bola Tinubu muna ba shi shawara kai ya kuskure ice zai karɓa mana Kwankwaso, domin Kwankwaso ga baƙo rashin sani ne, ga ɗan gari ganganci. Kwankwaso annoba ne a siyasa. Don haka duk mutumin da yake son ci gaban siyasa, yake son ci gaban al'umma, yake son ci gaban watan mutuntaka, a girmama 'ya'yan mutane, ba zai yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo masa jama'iyya ba, domin Rabi'u Musa Kwankwaso ƙudumus ne a jikin kaza. Ina tabbatar maka ƙudumus ne a jikin kaza na siyasa. To shi ƙudumus ne na siyasa.
To amma misali, karaya kuka yi ne da wancan yunkuri da jam'iyyar ku ta na miƙa koke ga kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe da kuke cewa ba ku gamsu da nasarar da shi gwamnan ya samu ba zaɓaɓɓe a NNPP?
To wannan kuma ai magana tana kotu, ba a maganar ta. A bari tukunna, idan abin da kotu ta yanke hukunci shikenan. Mu ba ma magana, muna bin doka da oda ne.